Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Maƙotan juna, kashi na huɗu. Adnan, ina buƙatar bayani. Ni fa ba wawiya bace. Wannan jambakin da ke goshinka da kuma tunka da rigarka na menene? Babu yadda za ina zaune da kai ba rage ka da komai ba, ka dinga fita kana cin amana ta. Adnan tunda ta ambaci inda jambaki yake a jikinsa ya dinga kallon kansa a madubi. Gabansa sai da ya faɗi, take wata irin kunya ta rufe shi. Shatin kiss ne ma raɗau a kwalar rigarsa. Kai kana ganin sa kaga rashin gaskiya a tattare da shi. Aliya hawayen da take ta addu'a su zubo mata ne, ko ta samu sauƙin raɗin da zuciya take yi ne suka fara bulbulo mata kamar an kunna famfo. Ta fara magana tana durƙusawa tare da riƙe ƙafa Adnan. Adnan, mene maka da na cancanci irin wannan abin? Duk ƙoƙarin da nake yi don na faranta maka rai, duk ƙoƙarin da nake yi don na sauke duk wani nauyi da ke kaina a matsayina na matarka, ko da kuwa ka ɓata min ba na nuna maka ka ɓata min, na mallaka maka kaina ka yi duk yadda kake so da ni. Me yasa zaka min haka? Me yasa zaka nemi matan banza a waje? Da me na rage ka? Tsakani da Allah. Ina yi maka biyayya, kuma ko da bana iya gamsar da kai, ai kai mai gaya min ne san yadda zan yi na gyara gadona. Idan kuma ni ɗin ce bana gamsar da kai, kana da damar da zaka ƙara aure. Ba sai ka je kana biyan buƙatar ka ta haramtacce hanya ba. Haba Adnan, ka san wanda ya zina da aure kuwa? Hukuncinsa jifa ne fa har ya mutu. Adnan, ka ji tsoron Allah, idan gamsar da kai ne bana yi ka faɗa min. Idan ƙara aure ne ma ka je ka yi, da a ce ina zamana ka je ka kwaso min cuta ka zo ka zuba min ina zaman zamana. Aliya kuka take sosai, still tana riƙe da kafar Adnan. Adnan kuwa maganganunta sun taɓa mishi zuciya sosai, shi kanshi ba zai ce ga abin da ya rage matar shi ba. Kama daga kyan fuska, kyan sura, ga addini, uwa uba biyayya. Bata taɓa bijirewa umarninsa ba. Wai me yake nema nema a wajen wasu matan? Shi kansa yana mamakin halin da ya jefa kansa a ciki. Ko zai ce dan ya riga da ya saba bin matan banza tun yana saurayi shi yasa ya kasa dainawa. Dan idan ba mantawa yayi ba, matar yayin shi ce ta fara lalata shi. Lokacin yana da shekaru 18, tun bai san daɗin abin ba har ya zo ya sani sosai. Har ya kai ya kawo ya san test ɗin mata kala-kala, wanda hakan ya sa idan ya shiga wannan ramin sai ya ringa marmarin ya shiga wani. Don kowace da test ɗinta, gashi abin har ya zame mishi jiki, duk da ya yi aure bai fasa abin da yake yi ba. Cikin sanyin jiki ya tsugunna don ya bawa Aliya haƙuri, don babu yanda za a yi kuma ya ƙara kare kansa, tun daga ƙato shaida nan ta bayyana a jikinsa. Bai kuma kamata ya dake ta ya hana ta kuka ba. Aliya mace ce mai sanyin hali da abin da zai sa ta nuna ɓacin ranta haka ba ƙaramin abu ba ne. Tunda suka yi aure yana mata laifi bai taɓa bata haƙuri ba, amma yau kam zai bata dan ta kama shi da laifi dumu-dumu, yadda ba shi da yadda zai yi musanta laifin da ya mata. Kafaɗanta ya riƙo, Aliya ta yi sauran ɗago kanta tana kallon shi, don wannan shine karo na farko da ya abu ta ga kuma ya nuna nadamarsa. Cikin sanyin murya ya kira sunanta, yana Aliya. Ban san me zan ce miki ba, amma dan Allah ki haƙuri ba zan sake ba, na yi miki alƙawari. Ni ɗan adam ne, akwai abin da zan iya kawar da kai, akwai abin da kuma ba zan iya ba, musamman in aka zo ɓangaren mata. Amma zan canja insha Allah, ina buƙatar addu'arki. Aliya wani kukan ta ƙara fashewa da shi don ji ta yi kamar zuciyarta za ta faɗo saboda nauyin da ta yi mata. Tunda Adnan ya buɗi baki ya bata haƙuri, lalle ya daɗe na cin amanarta a waje, tunda gashi ya faɗa da bakinsa. Wani tsanarsa ta ji haɗarsa a ranta, a take ta cire hannunsa daga jikinta, ta miƙe a hankali ta fita daga ɗakin. Wata wawi ajiye zuciya Adnan ya sauke yana dafe kansa, ya miƙe daga tsugunnan da yake ƙara kallon madubi, yana bin inda jambakin Zara ya kwanta a jikinsa sosai. Sosai ya dinga zargin kansa, me yasa bai tsaya ya dubi madubi ba kafin ya shigo gidan? Sai da ya samu minti 10 tsaye kafin ya iya jan kafarsa ya nufi ban ɗaki don ya yi wanka. Aliya kuwa tana fitowa daga ɗakin Adnan, ɗakin ta ta shige ta kulle, ta cizgi kuka saranta, dan shi kaɗai ne zai rage mata nauyin da ƙirjinta yake yi. Take wani irin ciwon kai ya rufe ta da zazzaɓi, don koya ya tarantsa idanta sai zuciyarta ta dinga hararo mata abin da Adnan ya je ya aikata. Har Adnan ya sallah ya je ringa ƙwanƙwasa ƙofar ta, ko motsi ba ta yi ba, tana dafa da kanta, ko kaɗan bacci bai ga idanta ba. Adnan ko yana komawa ɗaki ya hau WhatsApp ya ji duk wani nauyi da yake ji ya kau zuciyarsa wasai. Dan Zara wasu irin zafafan kalmomi ta dinga turo mishi na yanda ɗumin leɓen sai sa ta dinga fita daga hayyacinta. Ta so a ce su kasance ainihin da suke ciki har abada, dan za ta iya cewa bata taɓa jin daɗin da ta ji a wannan lokacin ba. A ƙarshe ta tuttura masa hotunan da take kusan rabi tsirara, dan ɗan ƙaramin tawul ne kawai a jikinta ta yi ɗaurin ƙirji da shi. Adnan ko juyi kawai yake wani irin farin ciki na ratsa shi, dan fatar Zara na sa nutukan kansa su kwanci. Tuni ya manta da wata Aliya suka kawo musayar kalmomi, shi ma ya tura mata hoton yadda gabansa ya miƙe, saboda yadda kalmominta da jikinta suka tsuma shi. Amir kuwa tun da ya kai Zara gidansu ko so ɗaya bai da na sanin hukuncin da ya yanke ba, dan Zara san ba mata zama bace matsawar bata gyara halayenta ba. Idan kuma yana so ya hararo yadda yake so ta zama idan ta nutsu ta yi hankali, sai zuciyar shi ta dinga hararo mishi kyawun halin matar Adnan. Ina ma Allah zai sa ta gyara halinta ta koma irin halin Aliya, ko da ba duka halayen nata ta ɗauko ba. Kasancewar ya san babu mace a gidan, gidansu ya je ya zaman sa. Suka dan taɓa hira da mahaifiyarsa dan mahaifinsa ya rasu. Sai wajen 12 dare ya koma gida dan cewa mahaifiyarsa ya Zara ta tafi biki gidansu. Yana kuwa shiga gida wani bacci mai daɗi yayi babu wani ɓacin rai, dan mai ɓata masa rai bata nan. Amma ko yaya ne ya ji rashin daɗin rashin kasancewarta a kusa da shi. Mami Hauwa kuwa tunda ta shiga ɗaki ita ma ta tuno irin rayuwar dabbancin da ake yi a gidanta, ta ci kuka ta gode Allah.
Abin da ta saba yi na ta yi alwala ta zo ta dukufa a gaban mahaliccinta. Ita roƙa wa 'ya'yanta shiriya har mijinta, don ta san Allah maji roƙon bawansa ne. Wata ran zai amsa mata addu'ar ta ko ba jima ko ba daɗe. Tana kan sallaya har ta ji lokacin da Zara ta shigo gidan. Hawaye ne ya ƙara zubo mata da ta tuna matsayin Zara na mata aure. Ta fita kusan tsirara kuma ta dawo mata a wannan lokacin. Tunanin matakin da ya kamata ta ɗauka akan Zara ta fara yi, dan babu yanda za a yi ta zuba ido Zara tana ta faɗawa halaka. Dan idan ta dakta aka bi bai ɗauki hakan a matsayin wani abu ba. Sai da ta kai kusan 3n dare tana tunanin tunani, a ƙarshe ta yanke shawarar kiran wayar Amir idan gari ya waye, akan ya zo ya ɗauki matarsa su koma, za ta canza da izinin Allah. In ya so sai ta ƙara yi wa Zara faɗa. Adnan sai wajen ƙarfe 8:30 ya tashi saboda yanda ya yi baccinsa cikin nishaɗi tare da mafarkin Zara. Da sauri ya duro da kan gado, ya je ya yi wanka, ya yi alwala, ya yi sallah, ya shirya don ya tafi ofis don akwai mitin da za su yi a ofis ƙarfe 9:30. Sai da ya fito falo ya kalli ɗakin Aliya, ya tuna da abin da ya mata, lalle ba ƙaramin fushi ta yi ba, dan ba ta taɓa kulle kanta a ɗaki ta ki fitowa ba. Tunawa da ya a yanzu ne ma zai saka ta ya wala ba takura, ya sa ya fasa zuwa ya kwankwasa mata ƙofa, ya yi ficewarsa. Yana rufe ƙofa Aliya ta share hawayen da ya zubo mata, dan ta san Adnan ya riga da ya yi nisa. Ya yi mata irin wannan laifin amma bai sanya biyo ta ya bata haƙuri ba. Ba dan addu'o'in da ta kwana tana yi ba daren jiya, damuwar da take ciki ta ɗan ragu, da kila zuciyarta ta daɗe da bugawa. Wanka ta shiga ta yi, ta fito ta sama wa kanta abinci. Idan nan nata yayi luhu-luhu saboda kukan da ta sha. A kujerar falon ta kwanta tana ta tunani-tunani, inda duk tunanin da za ta yi na ta hararo budurwar da take ɗaukewa Adnan hankali a waje, sai ta ringa hango fuskar Zara. Take kuma sai kallon da Adnan ya ringa yi mata ranar da ta shigo ɓangaren sa da rigar bacci ya faɗo mata. Tsintar kanta ta da miƙewa da sauri ta sako hijabinta da ke jan ƙasa ta nufi ɓangaren su Zara, dan akwai abubuwa da dama da take so ta gazgata. A hankali take kwankwasa ƙofar gaban tana dan faɗuwa, dan bata san wace irin tarba Zara za ta yi mata ba, tunda ta wanka mata mari bata sake sata a idanta ba. Amir a daidai lokacin da ya gama shirinsa tsaf zai fita aiki. Waye? Ya ce yana ɗan ɗaga murya. A hankali ta ce ni ce, kamar wacce ba ta son magana. Amir kuwa ji da ya ba a yi magana bai sa ya nufi wajen ƙofar dan ya ga waye. Da sauri Aliya ta gaida shi tana ƙara sunkuyar da kai da ta ga shine ya buɗe ƙofar. Amir amsawa shi ma yana so ya ga fuskarta dan har yau bai sanya kamanninta yake ba saboda tsabar kamun kai. Zara na nan kuwa? Aliya ta ce dan duk a takura take. Wallahi ba ta nan, tana gida tun jiya. Da sauri Aliya ta dago da kanta a karan farko da Amir ya fara ganin fuskarta. Tabarkalla masha Allah, ya tsinci kansa yana cewa a zuciyarsa. Yayi sauri ya istighfari dan bai kamata ya yabi kyanta ba a matsayinta na matar wani. Lafiya dai ta tafi gida? Aliya ta ce tana kallon sa. Amir sosa kansa ya fara yi yana tunanin me zai ce mata, sai kuma yake ganin gaya mata zai sa ya dan sama wa kansa mafita, yanda idan Zara ta dawo za ta dinga dora ta akan hanya. Gyara tsayuwarsa ya fara da cewa, wato Aliya mun dan samu saɓani da Zara na kai ta gidansu. Inda ke makociyar ta ce na san zaki iya sanin wasu abubuwa da Zara take da bai dace ba a matsayinta na mata aure. Duk da ina iya ƙoƙari na dan na ganar da ita. Wasu abubuwan ba zan iya faɗa miki ba, amma Zara tana min abubuwa da haƙuri kawai nake yi da ita. A musulunci kin san yadda mata aure ya kamata ta ringa suturta jikinta, amma babu wannan a tsarin Zara. Wata shigar ma idan ta yi ko budurwa ba za ta yi irin ta ba, ballantana ita da take mata aure. Shigar da ta ga dama kawai take yi duk da ta san ba mu kaɗai ne a gidan nan ba. Yanzu kamar nan, kin ga irin shigar da ta yi ta taho ɓangaren ku, ta kuma tsaya a gaban mijinki da ta san haramun ne ganta a haka. Bayan wannan akwai abubuwa da take min da dama, shi yasa ni kuma da na ga na yi mata wa'azin na yi mata nasiha da a banza. Shine jiya na mai da ita gidansu dan iyayenta su koya mata zamantakewar aure ko za ta san darajar aure. Tun da ya fara magana Aliya kanta a sunkuye yake tana jin abin da yake cewa, inda duk maganganun da ya ringa yi a natsa cikin ilimi da hankali, ta fara hararo mijinta da bashi da burin ma da ya wuce ta fidda tsiraicinta idan za su fita. A cikin maganganun da Amir ya ta hango tarin ilimi da sanin ya kamata a tattare da shi. Sai ta ji ina ma haka Adnan yake da ilimi da kishin iyali. Da sauri ta kauda tunanin da take ta fara magana. Amir, ba abin da zan iya cewa sai dai na baka haƙuri, ka kuma ci gaba da haƙuri da ita. Maida ta gidansu da kai ba mafita bace. Ka dawo da ita ka ci gaba da yi mata nasiha za ta daina insha Allah. Ni ma zan ringa taya ka nusar da ita idan ta dawo. To shikenan Aliya, nagode, a gaida Adnan din. Aliya da sauri ta juya tana zai ji. Amir kuwa ya bi ta da kallo har ta fice yana ayyanawa ina ma haka Zara take, da ya more. Ko kafar Aliya baya hangowa sosai saboda yadda hijabin da ke jan ƙasa. Yana cikin kulle ƙofar dan ya tafi wajen aiki ya ji wayarsa tana ringin. Zaro waya yayi daga aljihunsa ya ga bai san nan babba. Dagawa yayi tare da kara waya a kunnensa yayi sallama. Momi Hauwa amsawa dai kafin ta gama amsawa Amir ya hau gaishe ta dan ya gane muryarta. Bayan sun gama gaisawa Momi Hauwa ta ce ya zo tana son ganin sa idan ya gama abin da yake yi. Cikin girmamawa ya ce insha Allah in ya bar ofis zai zo, daga haka suka yi sallama ya katse wayar. Momi Hauwa babu wanda ta gaya ta kira Amir dan ta san Zara za ta iya bijire mata, duk ta kuma ya hana. Ta fi so kawai yana zuwa ya tafi da ita. Zara kuwa yanayin da suka kasance da Adnan kawai take tunawa, tana daga ɗaki har yanzu tana jin bakin shi a cikin nata. Komai Adnan ya yi mata, gashi ya iya soyayya. A gaskiya yau za ta tambaye shi idan sun haɗu akan za ta kashe aurenta ya aure ta, dan yadda take jinta ba za ta iya rayuwa ba idan babu shi. Wuni suka yi suna waya dan ta ma fi kiran shi a waya, inda Adnan ya ce ta shirya ƙarfe 9 zai zo su je su yi dina, daga nan su dan biya su gwangwaje. Zara aiji take kamar lokacin baya tafiya, ta matsa ta ƙarasa Adnan a idanta, ta tsotsi wannan lips ɗin nasa mai kama da sweet. Karfe 9 daidai Amir ya fakin a ƙofar gidansu Zara. Ya fito ya jingina a jikin motarsa ya ciro wayarsa daga aljihunsa, ya kira Momi Hauwa ya ce mata ya ƙara su. A daidai lokacin shi ma motar Adnan ta karyo kwana tare da fakin a gefen motar Amir yana jiran fitowar Zara. Dan san bai ma lura da motar da ke kallon tasa ba, ballantana har ya lura da Amir da ke tsaye.
Zara da yake tun kafin Adnan ya karaso ya kira ta a waya ya ce mata ta fito ya karaso. Shiri ta yi sosai da wani gown mai buɗaɗɗen ƙirji, ya bayyana duk wata sura da Allah ya mata. Ko brazier bata saka ba, a ganin ta brazier na hana Adnan ya yi wasa da albarkatun kirjinta. Wani mugun heels ta saka da siririn mayafi, sai bulbula kamshi take. Cike da yauki da yanga ta fito daga ɗakinta. Ai kuwa ta yi sa'a babu kowa a falo, don Momi Hauwa bata daɗe da shiga ɗaki don ta watsa ruwa a jikinta ba. Da sauri ta fice tana wani irin taku cikin yauki, kowane taku ɗaya sai ko ina na jikinta ya girgiza. Ƙara buɗe gate ɗin gidan ne ya sa Amir da ya kara waya a kunnen sai na jira ya ji an ɗaga. Ya ɗaga kansa ya kalli ƙofar gate ɗin. Gaban Amir ne wani irin mummunan faɗuwa ya zuba wa Zara ido kamar bai taɓa ganin ta ba. Zara ita ma tiristai jikinta ya fara rawa lokacin da ta ga Amir a ƙofar gidansu. Adnan da shi ma tun da ya fito ya zuba mata ido ganin ta kame a waje ɗaya tana kallon wani waje. Ya sa ya juya don ya ga me take kallo. Wani irin ululu cikin sa ya take ji wani irin mugun fitsari na neman zubo mishi. Dan Amir ya san kalar motarsa da ma namban motar tasa tunda dama a wajen Amir din ya sayi motar. Zara jikinta ne ya haurawa ta ko ina cikin ta ya ringa murɗawa dan duk da bata da burin da ya wuce Amir ya sake ta amma ta tsorata daga ganinsa. Amir kuwa tun daga kanta har zuwa kafar da yake bi da kallo zuciyarsa na masifa harbawa. Ko kaɗan bai kifta idansa ba dan so yake tabbatar da abin da idansa ya gane masa. Zara cikin shigar banza duk da akwai tazara a tsakanin yana hango da kirjinta ke tsaye. Bai ma lura da motar Adnan ba dan baya so ya ɗauke idansa daga kanta. Jikinsa sai rawa kawai yake zuciyarsa na masa wani irin zafi. Wata muguwar tsanar Zara ce ta ƙara mamaye shi. Adnan kuwa ganin hankalin Amir na kan Zara ya sa ya maza yawan motar saki cikin zafin nama tare da ya reverse ya kashe fitilar motar bai dami ya kalli ko akwai wani a bayansa ba gudun kai ya take shi. Ya yi reverse da gudu duk da fal ɗin wuta da motarsa ta doka gilas ɗin bayan motar tasa ya fashe bai damu ba ko kaɗan burinsa kawai ka Amir ya gan shi. Amir yadda Adnan ya yi reverse ne ya sa ya sauri ya juya yana kallon motar amma bai iya ganin komai ba ballantana ya gane wanda yake cikin motar saboda fitilar mota a kashe kuma wajen da duhu. Take kwakwalwarsa ta ba su abin da ke faruwa. Wato wani ne ya zo wajen Zara shine ta yi wannan kwalle wanda ya bayyana tsiraicinta ta fito ta same shi. Take jikinsa ya fara rawa idan nasa ya kaɗa ya ja ƙirjinsa kamar ya bindige saboda azabar kishi da tsanar Zara. Zara kuwa tana ganin Adnan ya yi ribas Amir bai gane shi ba, ta saki wata wawa ajiyar zuciya haɗe da dafe kirjinta. Dan yau da Amir ya san Adnan ne ya zo wajenta da kashinta ya bushe. Juyawa ta yi ta shige gida, Amir ya bi ta da gudu wanda hakan ya sa ita ma Zaran ta kwasa a guje. Tana dab da shiga falo ya kamo ta, ya kwashe ta da wasu zafafan mari da ya sa sai da ta ga taurari. Wani mugun ihu ta kwalla da ya sa Dakta da Momi Hauwa da Khalid da ke zaune a falon suka yo waje da gudu, inda suka tarar da Zara a durƙushe ta dafe kumatunta. Amir ko sai wani huci yake jikinsa na rawa, dan da a ce yau daga shi sai Zara ne mai kwatatta daga hannunsa sai ya shirya. Dakta ware idan sai sosai da ya ga Amir a tsaye. Zara ko ta tafi da gudu ta rungume shi cikin kuka ta ce Amir ne ya zo har gida ya rufe ni da duka, kuma shi ya ce min na fito waje na same shi. Amir mamakin ƙaryar da Zara ta yi ne ya sa shi sakin baki yana kallanta. Dakta ko ya zame Zara daga jikinsa, yana dan baka da mutunci, dukan da ka mata a gidanka bai ishe ka ba, sai ka biyo ta har gidana? Ka zo har gida ka sa ta fito ka rufe ta da duka, kai waye? Dakta ya ce yana sharawa Amir mari, ya ƙara ɗaga hannunsa da zumma ya ƙara masa. Momi Hauwa ta yi sauri ta riƙe masa hannu. Cikin tsananin ɓacin rai ta wance kalar da hannun ta ce, Dakta ka ji kunya a rayuwarka wallahi. Yar cikinka ta tsara maka ƙarya kawo kai ka zauna? Dubi shigar da ke jikin ƴarka da sunan mata aure. Ta zo kuma ta ce mijinta ne ya ce ta zo ya hau dukanta da ta fita, wanda ƙarya take ni na kira shi na ce ya zo don na sasanta su. Amma ta shirga maka wannan ƙarya ba bincike ba komai kawo kai ka zauna. Dakta a tunaninka akwai wanda zai jure halin Zara ya zauna da ita idan ba Amir ɗin ba? Har ta kwaso kafa ta dawo gida ka goyi da bayanta ta zauna a gidan tana jawo maka bala'i? Wai yaushe zaka gane hanyar da ka ɗora ƴaƴanka akai ba hanya bace mai kyau? Zara da haushin Momi Hauwa ya gama cika ta cewa ta yi, ni dai kawai ya bani takardata ba zan zauna da mahaukaci da bai san darajar mace ba. Abu ɗaya biyu duka na tsane shi bana son komawa gidansa. Dadi ka sa ya bani takardata wallahi ba zan koma gidan ba. Dadi wani mugun kallo yake bin Momi Hauwa da shi tunda ta fara magana. Ke ai dama da kikiya ce baki san me kike yi ba. A ci zarafin yarki da yake baki da hankali ki hau shigar masa? To bari ki jin gaya miki, wannan shine gargaɗi na ƙarshe babu ruwanki da shiga sabgar ƴaƴana. Ban yadda ta takura wa ƴaƴana ba, kin ji na faɗa miki. Malam, zo ka fita min daga gida. Duk ranar da ka ƙara gigin taɓa Zara zaka san ko ni waye. Daga haka ya koma falo tare da banko ƙofar. Amir tsabar takeici da bakin cikin sarkinsa da bai san darajar kansa ba ballantana ya san na mutane. Girgiza kansa kawai. Ba dan yana auren ƴarsa ba kuma a haifa ya haife shi da babu abin da zai hana shi zagin sa. Wani mummunan kallo mai tare da tsantsatsana ya watsa wa Zara da idan take barazanar fitowa saboda harara. Ya juya ya nufi ƙofar waje. Zara ta yi sauri ta sha gabansa ta riƙe kugu tana dalla malam ka bani takardata na gaji da zama da kai. Momi ko tunda dakta ya zage ta a gaban Amir wasu hawaye masu zafi suka hau sintiri a fuskarta, zuciyarta kamar ta fashe dan bakin ciki. Jin abin da Zara ta ce ne yasa ta tsayar da hawayen da take cikin tashin hankali ta nufi wajen tana Amir dan Allah kai haƙuri kar ka sake ta. Bata san me take yi ba ne zan mata faɗa dan Allah zan neme ka da kaina kai haƙuri da duk abin da ya faru. Amir duk da yana bala'in jin nauyin Momi Hauwa sai da ya ce Momi ni a gani na rabuwar mu shi zai fi min alkhairi. Zara ba mata zama bace. Ki dubi shigar da ke jikinta Momi nan da sunan da ike aure na akanta. Kuma aka wani ne ya zo wajenta ta fita waje za ta je ta same shi shine ta gani. Ba dan kin kira ni na zo ba da aka za ta je ta same shi. Momi da aure na fa akan ta take mu'amala da wasu mazan. Alhamdulillah, na ji daɗi da kuka gane kanku irin shiga fidda tsiraicin da Zara take yi. Momi haka nake fama da ita, sallah sai ta ga dama take yi bata wani girmama na a matsayina na mijinta. Momi, Zara gaskiya bata san darajar aure ba, bata san ciwon kanta ba.
Ina iya ƙoƙari na da in nusar da ita gaskiya, amma ina gani take takura mata nake. Dan haka momi, ni ma na gaji da ita, gara kawai na sake ta. Uban me kake jira? Ka sake ni mana da wannan dogon bayanin da kake yi. Zara ta ce tana jifansa da wani mugun kallo, dan burinta bai wuce ya sake ta ta sami yancin da za ta wataya ba, kuma ta san Adnan zai aure ta. Tagwayen barin da bata yi tsammani daga wajen Momi Hauwa ba ta ji ya sauka a fuskarta, da yasa ta kurmance na 'yan sakanni. Sha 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 mara mutunci, ina tausaya miki idan kika rasa Amir, dan ba za ki taɓa samun irinsa ba. Shedan na ta kaɗa miki ganga kina abin da yake so. Wallahi idan baki wasa ba, wallahi sai kin yi kuka da kanki kin yi da na sani. Mahaifinki da ke daure mai gindi wallahi ba gata yake miki ba. Dan shi ya riga da ya gama tasa rayuwar. Kefa idan kina da tsawon rai yanzu ke mataki na farko a rayuwa. Amir, dan Allah kai haƙuri, na san kana haƙuri da Zara, ba kowanne namiji ne zai jure halinta ba, amma ka yi taimakon musulunci. Idan ka sake ta yanzu ƙara lalacewa za ta ta kauce hanya. Ka ci gaba da aikin lada kana mata nasiha da wa'azi, za ta gyara insha Allah. Amir, tamkar ɗana na ɗauke ka wallahi, ni kaɗai na san irin jarabtar da Allah ya min akan yarana. A sanadin su na kamu da hawan jini. Da daddare bana iya bacci. Yanzu idan ka saki Zara ta dawo gabana da zama, Allah kaɗai ya san halin da zan shiga. Ka yi haƙuri, gobe nan zan dawo maka da ita ko tana so ko ba ta so. To sai Momi Hauwa ne kawai ya sa Amir ya kasa magana, ballantana ya musa mata. Amma kam da ta shine yau zai wurgar da ƙwallon mangwaro ya huta da guda. Ganin Momi Hauwa na hawaye tana jiran amsar da zai ce yasa ya ce, "Ba komai Momi, Allah ya sa ta gyara." Da sauri ya juya ya fice daga gidan saboda kallon Zaran da yake zuciyarsa na ta ingiza sa da ya rufe ta da duka. Ina jiyo kururuwar Zara tana ta rantsuwa da ita ba za ta koma gidansa ba. A fusace ba unguwar dan har yanzu zuciyarsa ta fasa take yi, yana tunanin wani katon dan iska ne ya zo wajen Zara alhalin ya san tana da aure. Kinan Zara tana mu'amala da wasu mazan a waje? Idan kuwa haka ne ba ƙaramin sa mata ido zai yi ba, dan yanzu zai ringa bincikar wayarta. Adnan kuwa a tamanin ya karasa gida, bai gama fakin ba sosai ya fito a guje sakamakon wani mugun gudawa da ya matso shi. Dan a yau kam ya tsallake rijiya da baya. Aliya da ke kwance a falo tana tunanin rayuwarta da mafita. Gani ta ya shigo a guje tun a falo ya cire wandonsa ya nufi ban ɗaki da gudu. Bata koda mu da abin da ya daɗe shi ba, ci gaba ta da tunaninta. Adnan sai da ya samu minti 20 a ban ɗaki yana share zufa dan ya ɗauka asirinsa ya gama tonuwa, Amir ya gane shi. Da kyar ya fito waje har yanzu yana share zufa. Ya nufo falo kamar wanda kwai ya fashewa a ciki, ya kalli Aliyan da ke kwance abin da tana kallon silin, har dan fadawa ta yi daga jiya zuwa yau. Wajen dining ya nufa ya ga ko ta yi masa girki, ai kuwa kafin ya karasa ya jiyo karar mota Amir. Taku biyu ya shige ɗaki jikinsa na rawa, dan gani yake Amir zuwa ya ci ubansa, ya san shine ya je wajen Zara. Aliya tashi ta zaune tana mamakin abin da ya tsorata Adnan. A hankali ta miƙe ta je bakin windo ta ɗaga labule don ta ga ko dai wani ne ya shigo gidan. Ta ga babu kowa sai Amir da ke kulle motarsa. Ta biye baki ta koma ta kwanta dan yadda take jin zuciyarta ba ta jin za ta iya wa Adnan hidindimin da take mishi idan ya dawo. Dan daga yanzu sai ta kaurace masa har sai ta ga alamar ya shiga hankalinsa. Adnan kuwa sai da ya samu minti 20 a zaune jikinsa na ɗan rawa kafin ya fara samun nutsuwa tare da godewa Allah da Amir bai gane shi ba. Yin wanda yake bala'in ji ne yasa ya fito daga ɗakin. Ya nufi wajen dining bayan ya gama satar kallon Aliya da ke kwance idan ta Arfa tana karkaɗa kafa. A jiya zuciya ya sauke a lokacin da ya buɗe kulolin ya ga haɗaɗɗen tuwon shinkafa da miyar taushe, ga wani kunun aya mai sanyi a gefe. Juyawa ya ƙara kallon Aliya da bata motsa ba, tana nan yadda take duk da ta ji motsin fitowarsa. Inda da ne sai ta zo ta zuba mishi abincin ta tabbatar da ya ci ya ƙoshi. A haka ma bai taɓa tunanin za ta yi girkin ba tunda ya san ya yi mata ba daidai ba. Sai da ya kusa cinye abincin saboda daɗin da ya masa, babu laifi Aliya ta yi masifa iya girki. Tasowa ya zauna akan kujerar da ke kallon wanda Aliya ke kwance a kai. Ya ɗauki remote ya kamo tashar Boom TV. Yana kallo yana sata kallon Aliya da har yanzu idan take rufe, bata nuna ta san da zaman shi a wajen ba. Wata masifaffiyar sha'awa ke damunsa saboda bala'in sare da zai huta da Zara a yau, sai gashi Amir ya kwafsa masa. Zaman da ya yanzu a falo so yake samun fuska daga gurin Aliya don ya samu ya kashe kishin da ya taso masa don ba zai iya kwana a haka ba. Yawu ya haɗiye lokacin da yake bin kwantaccen gashin da ke kafa Zara da kallo. Take tuno da irin nutsuwar da yake samu da ita, hankalinsa ya ƙara tashi. Bige-bige ya fara don kawai Aliya ta buɗe idonta ko zai samu fuska, amma ina, Aliya na nan a kwance yadda take. Tari ya fara yi da ƙarfi amma ina, duk a banza. Duk wani abu da zai yi don ta buɗe idonta ta yi mai kallon rahama ba ta buɗe ba. Tunani ya hauyi ne yadda zai tare ta don yana da bala'in girman kai. Baya jin zai iya sake bata haƙuri akan abin da ya mata. Yana cikin tunanin abin yi, ya ga ta miƙe ko kallon inda yake bata yi ba, ta nufi ɗakinta. Kafin ya kai ga wani tunani ya ji ta saki. Adnan kasa soke girman kai ya bi ta ya bata haƙuri har ya samu ya soke bukatarsa. Ɗakinsa ya koma ya ɗauki waya sai dialing ɗin namba Zara don ya samu nutsuwa. Dan Zara ta san abubuwan da za ta masa ya samu nutsuwa. Sai da ya mata miss call biyar bata ɗaga ba, take hankalinsa ya fara tashi yana tunanin ko dai asirinsa ya toni ne, shi yasa ta ki ɗaga wayarsa. Da sauri ya kashe wayarsa gabansa na faɗuwa, take ya nemi sha'awar da ta dame shi ya rasa. A haka ya kwana yana ɗan fargaba da tunanin abin da ya hana Zara ɗauka wayarsa har bacci ya awon gaba da shi. Aliya kuwa tana shiga ɗaki ta rushe da kuka don duk a tunanin da Adnan idan ya dawo zai ƙara bata haƙuri, ya ce mata yayi nadama abin da ya mata. Amma me sai ma ya share ta nuna bai san da zamanta a falon ba. Lalle Adnan yayi nisa, abokin fasikancinsa ta yi awon gaba da zuciyarsa da tunaninsa. Dole ta san abin yi. Bacci bai ga idan Aliya ba a ranar saboda kwana ta tana addu'a Allah ya karkato da zuciyar mijinta gare ta. Ya shirye shi ya daina bin matan banza. Sai gabanin asuba bacci ya ɗauke ta akan sallaya. Amir kuwa har ya zo gida zuciyarsa na masa suya dan ji yake kamar ya zaro Zara daga gidansa ya mata dan banzan duka. Tabbas ba dan yana bala'in jin nauyin Momi Hauwa ba da babu abin da zai hana ya sake ta. Kuma idan ya sake ta ba zai ƙara waiwayar ta ba. Zara san ba mata aure bace da zaka yi tunanin samun zuri'a da ita. Dole ya ɗauki tsatsauran mataki a kanta idan da rabon za su ci gaba da zama. Dan san ba zai jure kwatan halayenta da rashin hankalin da take masa a gidansa ba.
Yana ƙoƙarin buɗe ɓangaren sa ya ga alamar leda a bakin ƙofa. Sunkuyawa ya buɗe ledar ya ga kula ce a ciki da ɗan ƙaramin rubutu a takarda. Ɗaukar takardar ya buɗe ya fara karantawa kamar haka. Assalamu alaikum. Ga abincin nan na ajiye maka a bakin ƙofa tunda matarka bata nan babu mai girka maka. Na kuma haƙƙin maƙotaka tunda na riga na san halin da kake ciki Amir. Dan Allah ka yi ƙoƙari ka dawo da matarka ka yafe mata kuskurenta. Ka ajiye min kula a bakin ƙofa, gobe da safe idan ka fita zan zo in ɗauka. Sai da Amir ya yi minti 2 na juya takardar, a cikin kaso 100 na ɓacin ran da ya kwaso 50 ya warware. Buɗe ƙofar ya ɗauki ledar ya shige ciki. Ya zauna akan kujera tare da jawo kula daga cikin ledar. Yana buɗe kula ya haɗe wani yawu. Take yunwa da ta daɗe tana cinsa ta ƙara taso masa da ƙarfi har da haɗawa da ƙugi. Bai tsaya wani wanke hannu ba, ya ciro ƙaramar kular da ke sama wadda miyar ke ciki ya ajiye, ya ciro tuwon da ya fara kai loma baki. Ci yake kawai yana lumshe ido yana girgiza kai, dan ko yawar restaurant da yake na siyan abinci bai taɓa shan taushen da ya masa daɗi haka ba. Idansa ya ƙara buɗewa lokacin da ya je na lalaban tuwon bai san har ya cinye ba, da yake malmala biyu ta saka mishi. Hannunsa ya koma yana siɗewa bayan ya cinye duka naman da ta saka a miyar. Sai da ya shanye miyar tas ya ajiye kula yana gyatsa yana ciwa Aliya albarka. Yana yi wa Adnan murnar dace da managarciyar mace. Take kuma wani mugun kunci da tafasa zuciya ya rufe shi, da ya tuna da tasa jahilar matar da babu abin da ta sani sai dafa shayi da indomi da soya dankali. Tsaki ya ja a fili lokacin da yake tattara kulolin tare da nufar kicin da su. Ya ce zan yi wa tufkar hanci insha Allah zan gyara miki zama. Idan mahaifinki ya kasa baki tarbiyya ni zan baki. A ranar sai da ya samu katuwar gana musgo ɗinsa da yake zuba littattafansa masu muhimmanci. Ya juya littattafan ya nufi ɗakin Zara, ya dinga jida ƙananan kayanta yana sakawa a ciki. Dan duk wardrobe ɗin kusan cike yake da kayanta da yake bayyana surarta. Atamfofi suna da material kawai ban mata da rigar bacci. Sai ƙananan kaya masu dama-dama dan ya sha alwashin Zara ba za ta sake samu shi irin wayannan kayan a gidansa ba. Wannan ɗin ma zuwa zai yi ya zubar. Bangaren Zara kuwa tana nan kamar ta yi bindiga saboda baƙin ciki. Tana kallon wayar Adnan ta kasa ɗagawa saboda Momi Hauwa da ta kafa ta tsari dan har ɗakin ta biyo ta ta sami gefen gado ta zauna. Ta fara mata nasiha da wa'azi cikin kwantar da murya, tana nuna mata darajar aure da ladan da ke cikin aure. Tana tsaka da yi mata wa'azi Adnan ya fara kiranta. Da sauri ta kai hannu za ta ɗauki waya cike da zumuɗi, dan a rayuwarta babu abin da take son kasancewa da shi kullum wala a fili ko a waya sama da Adnan. Ta ma manta da wata Momi Hauwa da ke ta sheƙa mata wa'azi. Ta kai hannu za ta yi sliding kenan suka haɗa ido da Momi Hauwa da ke binta da kallon tuhuma. Dan ta san babu yanda za a yi Amir ya kira ta ta yi wannan fara'ar. Zara wurgi ta da wayar dan ta san idan ta ɗaga wayar a gaban Momi Hauwa ba za ta yi bacci ba yau. Kila ma ta haɗa da yi mata duka. Tsaki ta fara jerawa akai-akai kamar ta zinduma ihu saboda takaici. Dan kiran Adnan na ta shigowa babu dama ta daga. Ji take kamar ta miƙe ta gaura Momi Hauwa mari ta kore ta daga ɗakinta. Momi Hauwa kuwa da ke tana da fahimta tun ta gane halin da Zara take ciki, na tana da saurayi da aurenta. Bakin ciki da takaici ne yasa hawaye suka hau zubo mata. Tana kallon Zara da ke mintsinin kanta ita kadai alamar ta fata kura mata. Momi Hauwa sai da ta share hawayen da ke zubo mata sannan ta gyara zama ta fara magana. Zara, ko baki faɗa min ba na san kina mu'amala da wani namijin a waje bayan kina da aure. Zara, ina zaki kai wannan nauyin zunubin da kike ɗibo wa kanki? Zara, kin san halakar da kike ciki kuwa? Namiji ma idan baka bi shi sau da kafa ba ya kake karewa, ballantana ka kai ga cin amanarsa. Zara, ina tausaya miki, idan baki tuba kin daina abin da yake yi ba wallahi kina cikin masifa. Idan dai da auren ki kike kula wani, dan Allah da mai Amir ya rage ki da kika zabi ki ringa cin amanarsa. A tunaninki idan kika yi wasa da dama ki Amir sai ki zaki sami nagartattun halayensa? Zara, tambaye ki nake kin min shiru. Zara shiru tai tana harare harare dan gani take da tana da hali da tuni ta fitar da Momi Hauwa daga ɗakinta. Momi Hauwa girgiza kanta ta yi hawaye masu zafi na ƙara bin kuncinta tana Zara, ban fiye ganin laifinki ba saboda baki da ilimin addinin ballantana ki san yadda ake zaman auren har ya kai ki da ki san dokokinsa. Na yi iya ƙoƙari na dan ku sami ilimin addini saboda ku ringa kiyaye dokokin musulunci, amma ina mahaifinku ya hana, ya ce na takura muku alhalin bai san gata nake so na yi muku ba. Zara, mahaifinku bai sa ku akan hanya mai bullewa ba, face halaka. Zara, ki rufa wa kanki asiri gobe na mai da ke ɗakin ki, dan aurenki shine rufin asirinki. Ki daina bari shedan yana kaɗa miki ganga har kina kula wani da aurenki. Zara mantawa ta da matsayin Momi Hauwa a gurinta, tace tab ke ma naki wasa ne. Kin san Allah ba zan koma gidan wannan ki dawo min mutumin bari bai san darajar mata ba. Na ji daɗi da kika gane akwai wanda nake kulawa, akwai wanda nake bala'in so da ya dace da ni, da ko duk duniyar nan za ta haɗu wallahi ba zan rabu da shi ba. Dan haka Momi, kar ki fara gigin mai da ni gidan Amir matsawar ba takardar saki na zaki karɓo min ba. Na sami yancin da nake so, amma idan kika nace akan sai na koma wallahi ke zaki ji kunya babu ruwana. Idan kina son Amir din haka ki haifo wata mana ki bashi, ko ke ki rabu da daɗi ki aure shi, haka kawai. Dan kina zaman kunci a gidan daɗi kin fi son kowa ya je ya zaman kunci? Ina ba zai yiwu ba. Momi Hauwa da ji take kamar kirjinta zai daka tsalle ya fito saboda bugu da razana da irin kalmomin da Zara ke yi. Jikinta ya ringa yin wani irin rawa. Wai yau yar cikinta ke gaggaya mata duk maganar da ta fito daga bakinta akan kawai tana gaya mata gaskiya? Kasa ci gaba ta da jin zancen da Zara ke cewa, ta jawo yar yawon da ke ɗakin ta shiga kila Zara da shi. Abinka da wanda bai iya fushi ba da bulala a hannu. Ta yi wa Zara jina-jina bayan ta cire mata atacin kanta da hannu. Baki da hancin Zara jini kawai yake tsiyaya. Zara na ihu da kuka, ita ma Momi Hauwa na yi, tana kin san ko ni na tsugunna na haife ki? Kuka Momi ke yi sosai sai da ta tabbatar Zara ba ta iya motsi kwata-kwata. Ta daga ta ta koma gefe tana kuka, tana Allah kana kallo ban yi wa iyayena abin da ƴaƴana suke min ba. Ya Allah ka bani ikon cinye wannan jarabawa. Tsayar da kukan da take yi ta yi cak a lokacin da ta ji Zara na cewa Allah ya isa ban yafe miki ba, wallahi na fi son daɗi akan ki kuma sai na gaya mishi ya zo ya rama mun. Alhamdulillah, to ƴan tsakar gida. Wasa farin girki. Ku yi haƙuri mu kwana a nan mu kasance da ku a jibi inda zan kawo mu kashi na 5.
Ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.